Za ki san me dole tsakaninki da Allah, sallaki, azuminki, zakkarki, hajjinki, karatun alƙur'aninki, addu'o'inki, ambatan Allah, salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ki san me ya wajaba game da jikinki, a sanya hijabi, a kalli kaza, a saurari kaza, a furta kaza, ana iya cin kaza, ana iya shan kaza. Za ki san wannan ta hanyar ilimi. Za ki san me ya wajaba ki wa iyaye, me ya wajaba ki wa ƴaƴaye ta hanyar ilimi. Ki san me ya wajaba akan ki dangane da dangi, ki san me ya wajaba akan ki dangane da miji, ki san me ya wajaba akan ki dangane da makota. Wata a dalilin makociyarta ta tafi aljanna, wata a dalilin makociya ma ta tafi wuta. Manzo sallallahu alaihi wasallam an ba shi labarin wata mata ga yawan sadaka, ga yawan azumi, ga yawan nafilfili, amma illata da matsalarta tana cutar da makota da harshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu alkhairi cikin ta, hiya min ahli nar, ita ƴar wuta ce. Haka ko mutum ya yi karatu zai san hanyoyin da zai san mai kyau mai kyau ne, ya kuma san mara kyau mara kyau ne, ya daura ɗamara wajen yin mai kyau, ya daura ɗamara wajen nisantar abin da bai da kyau. Da ilimin nan mutum zai san menene halal, ya iya dokoki wajen neman dukiya da neman arziki, a san hanyar da ya halalta, sai mutum ya samu tsira mai girman gaske haka. Saboda haka ne wannan himma da ake da shi na neman ilimi a ƙara ƙaimi, sa'annan kuma a dage a dage, ya zama da cewa idan aka yi karatu aka koma za a sanya wannan karatun cikin aiki. Kuma bacin hakan nan ma da karatun da aikin duk a dage ana yin sa ne domin Allah madaukakin sarki. In mutum ne wannan ya haɗa waɗannan abubuwan guda uku, to babu shakka ya sami tsira. Abu na farko karatu, abu na biyu aiki da karatu, abu na uku yi domin Allah madaukakin sarki. Zan kammala da magana ta wasu daga cikin manya-manyan maluma da suke cewa kullum nasi halka illa al'alimina. Mutane dukkanin su halakakku ne sai dai waɗanda suke da sani, sun san halal, sun san haram, sun san me Allah yake so, me Allah bai so. Su ɗin ma waɗanda suke da sanin halakakku ne sai waɗanda suke aiki da sani. Dan mutum ya sani bai yi aiki ba, akwai bambanci tsakaninsa da wanda bai sani ba? Babu bambanci. Wataƙila ma azabar su ta bai tsanani, misali kamar yadda wasu malaman suke bayyanawa hakan nan. Sa'annan kuma bacin mutum ya sani ya yi aikin, to dole fa ya yi aikin nan domin Allah. In ya yi ba domin Allah ba, Allah ba zai karɓa ba kuma ba zai samu tsira ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana mutane uku da za a fara musu hisabi ranar gobe kiyama. Ya ce rajulun ustushhid, wani mutumi da ya yi shahada, za a tawo da shi a tunatar da shi irin ni'imomin da Allah ya masa, zai tuna waɗannan ni'imomin. Sa'annan a masa tambaya, me kai da waɗannan ni'imomin? Sai ya ce ai na yi jihadi domin ɗaukar kalmar ka har sai da aka kashe ni, kuma na yi ne domin kai. Sai Allah ya ce da shi ka yi ne domin a ce jarumi ne, ka yi ne domin a ce sadauki ne, kuma an faɗa, saboda haka kuma babu ruwan Allah da wannan. Shi Allah mai sarki ba zai karɓa aiki ba sai dai in ka masa shi shi kaɗai. Kamar yadda ce shi kaɗai ya halicce ka, shi kaɗai ne mamallakin ka. In ba a wa Allah aiki shi kaɗai ba, to Allah bai karɓa. Hakan nan mutumi na biyu, za a taho da mutum mai ilimi wanda ya yi karatu hakan nan, a tunatar da shi ni'imomin da Allah kai masa, ya tuna, a ce me kai? Ya ce na koyi ilimi domin Allah, na karanta Qur'ani domin Allah. Sai a ce da shi kayi ƙarya, ka nemi ilimi ne kana tunanin kana son a ce makar malami ne, masani ne, ka yi karatu ne domin a ce magaranci ne, kuma mutane sun riga sun faɗa abin da ka so kenan. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Abin da kai niyya kenan, kan nufa kenan, kuma shi kenan, babu ruwan Allah mai sarki da wannan. Fa umira bihi fa suhiba ala wajhihi hatta ulqiya fin nar, sai a tashi kan fuskarsa a tsindima cikin gidan wuta. Duk saboda mene? Saboda bai yi sani ba, ya yi sani. Saboda bai aiki ba, ya yi aiki. Amma matsalarsa tana ina? Ya yi ba domin Allah ba. Shi yasa duk abin da za a yi, a yi domin Allah, domin Allah ya gani ya baki lada, ko ladan Allah ya fi na kowa. Allah ya gani ya yaba miki.
Yaban Allah ya fi na kowa, domin Allah ya gani ya yarda da ke, yardar Allah ta fi ta kowa. Domin Allah mai sarki ya gani ya gode miki, godiyar Allah ta fi ta kowa. Allah ce awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Shin bai ishe ki cewa Allah ya ganki ba? To haka ya kamata bawa ya dage ya zama yi domin Allah madaukakin sarki. Allah ya dace da mu baki ɗaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure cikinsa Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, ɗalibai na wannan majalisar, Allah madaukakin sarki
Ya ƙara muku ilimi, ya ƙara muku fahimta, ya ƙara muku ganewa
cikin addinin Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya kare ku a imanin ku, ya kare ku a lafiyar ku, ya kare ku a arzikin ku. Allah madaukakin sarki ya ba ku alkhairin duniya, ya kuma ba ku alkhairi na lahira, ya albarkaci zuriyar ku, ya sanya muku albarka a duk inda kuka je, a duk abin da kuke yi, ya nufe ku kuma da ku baki ɗaya da yi domin Allah madaukakin sarki. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, Allah ya saka wa.